Ubangiji Allah ya tsoratar da mu akan sharri da saɓan Allah. Dukkan mummuni wajibin shi ne ya so alheri kuma ya so aikin alheri. Dukkan mummuni wajibi ne akan shi ya ƙyamaci mummunan aiki, ya ƙyamaci dukkan ayyukan da Allah ya ce ba su da kyawu a cikin zuciyar shi. Dukkan mummuni wajibi ne ya burge shi, ya ji daɗi aikata kyakkyawa, sannan kuma ya munanar da zuciyar shi aikata mummuna. A duk lokacin da mutum, ‘yan uwa musulmi, aka yi katari baya cikin wannan abubuwan, in yana aikata ɓanna yana jin daɗi, in yana aikata alheri yana jin haushi, to wannan mutumin ragaggen imani gare shi, imanin shi mai rauni ne. Saboda haka sai a yi ƙoƙari a gyara. Mafi yawan mu saba Allah yana burge mu kuma muna jin daɗin shi, ibada kuma sai mun dage. To dukkan mutumin da ya samu kanshi akan aikata sharri yana jin daɗi, aikata alheri kuma yana shan wahala, to wannan mutumin imanin shi ragagge ne. Mu sani akan cewa Allah Ubangiji ya so mana abubuwa guda uku. Ubangiji yake cewa habbaba ilaikumul iman wa karraha ilaikumul kufra wal fusuq. Allah ya sanya mana yana ya so ya so ya so ya sanya son ƙamnar imani a cikin zukatanmu, sannan kuma ya sanya a cikin zukatanmu ƙyamar kafirci kowane iri ne. Ba ya dace ba a ce musulmi ya danganta kanshi ga kafirci ko ma wani iri ne, ko kuma ya ba kafirci goyon baya. Duka bai dace ba a kanshi. Ba aqidar musulunci bace haka. Musulmi da wanda yake ba irin shi ba, ba su taɓa zawa daidai ba. Kullum musuluncin na shine sama, kuma bisan shi ne za ka tsaya. In ka karkata akan wani abu daga cikin musulunci saboda wani al'amarin duniya ko matsayinka ko wani abu, ka fita hanya, to ka fita hanya Allah Ubangiji maɗaukin sarki. Saboda haka ka zamanto abin zargi ne gaban Allah. Allah sai ya tseda ka. Duk wannan hayaniya da kake gani ta duniya, matsayi ne, girma ne, mene ne, duka ya ɗan ne da rencontre. Akwai inda za a gamu, akwai inda za a gamu ranar da komi baya ɓace ma Allah. Masu alheri za su ji daɗi da suka gamu da alherinsu, masu sharri kuma Allah zai gama su da sharrinsu. Kuma a ranar nan ba abin da za su yi na su kuɓutar da su da cikin halin da suka samu kansu. Shi yasa ya kamata musulmi ya shiga taitayin shi, kai ta maha rayuwa shikenan an zo ne nan kawai khalas, duk abin da ka ga dama sai ka yi, saboda kai ka kai inda za ka yi. Wallahi ba haka ba ne. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Shi wanda aka ma zai rasu, haka shi ma wanda yayi zai mi, shi ma za ya rasu. Kuma za a je a gama Allah wurin Allah madaukin sarki, nan za a yi koti ta gaske. Allah shi zai bambanta nashi da wanda ba nashi ba. Saboda haka kakka yarda ran tashin kiyama ka kaskanta.